Izala ne. Kun san me izala ko? To ku kiyaye izala. Ku daina sauraron wa'azin 'yan izala. In ba haka ba santsi zai kwashe ku. Kuma wannan santsi ba inda zai kai ku sai zuwa ga halaka. Duk waɗan batijja ne wanda ya shiga izala to ya ƙaryata Shehu Umar Futi, ya ƙaryata ubansa, ya ƙaryata kakansa da kakan kakansa. Ya yarda cewa abin da suka nuna shi ɓata ne. To duk ɗan izala kuma yana yi wa ɗan ɗariƙa kallon kafiri, mushriki, ɗan biɗa. In kuma ka ce ka yarda da su, to ka ƙaryata abin da iyayenka da kakanninka suka zo. Saboda haka ku daina sauraron wa'azinsu. Za su wanke kwakwalwarku su cusa muku aƙidar da za ta kai ku ga halaka. Duk abin da ya shige muku duhu, ku zo ku tambaya a warware muku. Ku daina jin wa'azinsu, ku daina jin aƙidarsu. Mutumin da ya ce Allah yana sama, wannan ne zai zama malaminka? Da ba saman, ina Allah yake? Kafin a yi saman, a ina Allah yake? Mutumin da ya yarda Allah yana sama, yana zaune akan kujera, har nunawa yake ya ce Allah ya zauna a sama kamar yadda na zauna akan kujerar nan, wai shi ne zai nuna maka Allah? Yaushe aka yi sama? Sama shekarunta nawa? Ina Allah yake kafin ya yi sama? To dan Allah ku dawo da hankalinku. Duk wanda yake in dai dan halak ne, batijjane ne, to bai kamata ya shiga izala ba. Lalle ba ne, ba dole ka yi dariƙa ba, amma in kai ka ƙara wa kanka alheri. Amma in baka yi ba ma, kar ka shiga izala. Ka zama salin alin ɗinka, ka yi hamsu salawati ɗinka, ka yi azkar ɗinka. Amma idan ka yadda da izala ko malamin izala, wallahi ba za ka yi kyakkyawan ƙarshe ba. Duk batijjanin da ya yadda da ra'ayin izala ya bita, wallahi ba zai gama da duniya lafiya. Saboda me? Ya ƙaryata, ya warware wa'adi da alƙawarin Shehu Umar. Rijalun sadaqu ma ahadullah alaihi, fa minhum man qada nahbahu wa minhum man yantaziru wa ma baddalu tabdila. Mutane ne, kakanninmu mazaje ne da suka yi wa Allah gaskiya a bisa alƙawarin da suka yi wa Allah, suka bar ƴaƴansu, suka bar matansu, suka bar gonakinsu, suka bar komi nasu, suka biyo bawan Allah, waliyin Allah, mujahidi, suka yi jihadi da shi, suka ɗauka kalmar Allah, suka musuluntar da sama da mutum miliyan 5.
Allahu akbar.
Suka ci sama da gari 40,000, suka shigar da su cikin musulunci, har Allah ya kawo su nan. Ka gaya min ɗan izala mai yi?
Babu.
Kuma ahalin sunna ɗin nan ba a taɓa ahalin sunna ba tun daga fakuwar manzon Allah, bayan tabi'ina da tabi'i tabi'ina. Duk inda kaji an ce ahalus sunnati wal jama'a, ana nufin sufawa ne. Su suka yi jihadi, su suka yada addini a ko'ina. To saboda haka dan Allah ku yi hattara, ba ma son ɗaya ɗan garin nan, haifaffen garin nan ya taɓe. Amma duk wayanda ya yadda da izala ya bita, wallahi ku rubuta, wallahi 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 na rantse, in bai yi hankali ba halaka zai. Sai ranar mutuwa zai raina kansa. Allah Ubangiji ya samu dace. Assalamu alaikum.